Ko gidan ciyawa ne, nuna ko kuɗi kaɗan ne, ɗan kaɗan mai albarka ya fi komai. Ɗan kaɗan mai albarka ya fi daɗi. Oh, ɗan kaɗan mai albarka ya fi komai. Ɗan kaɗan mai albarka ya fi daɗi. Mu nuna godiya ga Allah ya fi komai. Mu nuna godiya ga Allah ya fi komai. Kana da keke ne, wani ba yi da shi. Kana da babur, ai wani ba shi da shi. Kana da mota, ai wani ba shi da shi. Mu nuna godiya ga Allah ya fi komai. Wayansu mutane a duniya ba su nuna godiya. Suna gani kaman wayonsu ne ya ba su wannan kuɗi, ya ba su wannan sarautan, ya ba su wannan gida, ya ba su wannan ilimi, ya ba su wannan dama. Idan Allah ya baka gida, ko gidan ciyawa ne. Idan Allah ya baka kuɗi, ko kuɗi kaɗan ne. Ɗan kaɗan mai albarka. Ɗan kaɗan mai albarka. Oh, ɗan kaɗan mai albarka ya fi komai. Ɗan kaɗan mai albarka. Mu nuna godiya ga Allah a cikin komai. 'Yan uwa, littafi ya ce mana mu zama masu nuna godiya kowane lokaci, a cikin kowane yanayi rayuwa na duniya. Ko kana gadon asibiti, ɗan uwa, ka nuna godiya. Ko ka faɗi a keke, ɗan uwa, ka nuna godiya. Ko ka yi hatsari na mota, ka nuna godiya. Ko ba ka ci abinci ba, ka nuna godiya. A dukan rayuwa da kake yi a duniya, mamana, wata rana Yesu zai duba zuciyarka wajen godiya da kake yi, wajen yanda kake tafiyar da rayuwa. Ko kana da nuna godiya ga Allah ya fi komai. Mu nuna godiyanmu ga Yesu ya fi komai. Idan Allah ya baki gida ko baki haihu ba, idan Allah ya baki aure ko baki haihu ba, ɗan kaɗan mai albarka. Oyo. Ɗan kaɗan mai albarka ya fi Idan Allah ya baka 'ya'ya ko baka da kuɗi, ɗan uwa. Idan Allah ya baka gida ko babu fenti ko babu abinci mai yawa a gidan, ka nuna godiya. Wani yana neman gidan bai samu ba, yana ta gidan haya, yana ta neman inda zai kwanta, bai samu ba. Wani a hanya ne a can yake kwantawa, wani a bako ne can yake kwakwa. Waya idan Allah ya baka gida ko bako ne, na ce. Idan Allah ya baka gida ko gidan ciyawa ne, na ce ɗan kaɗan mai albarka. Wayo. Mu nuna godiya wa Allah, mu kasance mai masu godiya, ko da ba mu da shi, Ubangijin Allah zai duba zuciyarmu na nuna godiya, ko ba haka ba ne? Wannan matan ta ɗauki anininta guda biyu, ba ta da wayansu, ba ta da abin da za ta ci, ko ba haka ba ne? Ta nuna godiya, Yesu Almasihu ya nuna, ya kwatanci da matan nan, abin da ta bayar ya fi na kowa, ko ba haka ba ne? A cikin dukan mallakanta ta ba da dukan abin da take da shi. Ubangijin Allah ya sa mana albarka, mu kasance masu nuna godiya a cikin sunan Yesu. Kina da yaya ne, wani ba su da shi. Kuna da babur, wayo, wani ba shi da shi. Idan Allah ya ba mu gida ko ba mu aihu ba, idan Allah ya ba mu kuɗi ko kuɗi kaɗan ne, ɗan kaɗan mai albarka ya fi komai. Ɗan kaɗan mai albarka ya fi daɗi. Ɗan kaɗan mai albarka ya fi komai. Ɗan madalla aiki.